Ina tsammanin abin da ake tambaya akai shine jinin ɓari, ko? Shin jinin ɓari yana hana sallah kamar jinin biki, kamar jinin haila? To shi jinin ɓari sai in abin da aka yi ɓarin halitta ta bayyana a cikinsa, to shine yake hana sallah. Akwai ɓarin da mace za ta yi kawai jini ne zai yi ta zuba, cikin ya lalace tun a farko-farkonsa. Akwai ɓarin da mace za ta yi kuma abin cikin nata har ya kai munzalin an halicce shi. An gane ko? To idan abin cikin nata ya kai munzalin an halicce shi, ana ganin halitta a tattare da shi, to yanzu hukuncinsa kamar hukuncin jinin haihuwa ne. Da haka shi ma ba za ta yi masa sallah ba har sai ta jira shi kwana 40 ya ɗauki. Amma idan jini ne kawai ciki ya lalace tun a matakin farko tana zubar da guda-gudan jini, to wannan jinin jinin istihada ne, baya hana sallah, hukuncinsa hukuncin jinin cuta. Da haka ba za ta daina sallah dan shi ba. An gane ko? Tambaya ta biyu ce, malam, ya halatta ta zubar da ciki na wata 1 zuwa wata 2 saboda yanayin rayuwa, ba ta da zunubi idan ta aikata hakan? Bai halatta ba. Wannan shine asalin ma abin da Allah ya hana. Hana haihuwa ko hana ɗaukar ciki ko zubar da cikin bayan ya shiga dan tsoron talauci. Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum inna qatlahum kana khita'an kabira. Kada ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci. Mu muke azurta ku, muke azurta su, kuma ku sani kashe su laifi ne babba. A wata ayar ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Kar ku kashe ƴaƴanku dan talauci, mu muke azurta ku, muke azurta su. Malamai suka ce waccan ta cikin suratul Isra khashiyata imlaq, tsoron talaucin bai riga ya auku ba, ana hasashen za a yi fari, ana hasashen abinci zai yi karanci, ana hasashen dala za ta tashi, ana hasashen, to wannan kawai sai ya sa ka zubar da ciki ko ya sa ka hana matar ka ɗaukar ciki, to wannan Allah ya hana. Amma ta cikin suratul an'ami min imlaƙin, ana cikin talaucin ma ƙiƙiƙaƙa kamar yanzu. Kaga yanzu ba wai tsoron talauci ake ba, ana cikin sa ne. Akwai abin da baka zo baka shige shi ba kuma kana tsoron kakka shiga, akwai abin da ka riga ka shiga baka da yadda ka iya. To duka biyun cikin waɗannan halaye baya halatta a zubar da ciki, dan dai wannan dalilin baya halatta. An gane ko? Akwai dalilan da suke iya halatta a zubar da ciki, amma wannan baya ciki. Bal wannan zubar da ciki dan shi laifi ne babba, shine abin da Allah ya yi tahani a kansa. Kuma manzo Allah ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Mas'ud da aka tambaye shi wani zunubi ne yafi girma, sai ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Na farko shine ka sanya Allah kishiya alhalin ka san shi kadai halicce ka. Na biyu, wa an taqatula waladaka khashiyata ay yat'ama ma'aka, ka kashe ɗanka dan tsoron kar ya ci abinci tare da kai. Wannan shine zunubi na biyu a cikin wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa. Na uku sai ya ce wa an tazniya bi halilati jarika, kai zina da matar makocinka. Wannan shine mafi girman laifi a cikin jerin gwanan laifuffuka wanda manzo Allah ya lissafa a wannan hadisi. Da haka dai tsoron talauci a musulunci baya halatta a zubar da ciki, ko tsananin talauci a musulunci baya halatta a zubar da ciki, ko a ƙi ɗaukan ciki, ko a ƙi haihuwa. Wanda wannan shine abin da kururuwar turawan yamma take ta ihu a kai yau. Ana bani labari wani daga cikin shugabannin ƙasashen Turai, kun san sun yadda da wata aƙida ta idan mutum ya mutu su ba su yadda cewa wai za a yi tashin alkiyama ba ne, duk da ba dukansu ba ne, amma cikin masu irin wannan aƙidar abin da suke cewa idan Allah ya kashe ka a Najeriya to yana canja ka ne sai ya yi ka wata halitta, sai ka bulla a Nijar ko ka bulla a Faransa ko ka bulla a China. Su wannan shine aƙidar su. Yan shi'a ma suna da irin wannan aƙidar a fakaice. Ina fata an fahimta. To shi saboda tsabar yadda ba sa son mutane kuma suke ƙin talauci a duniya, Lokacin da ya tsufa zai mutu, sai yake cewa da a ce yana da zaɓi na halittar da za a sake dawo da shi in ya mutu, to zai zaɓi ya dawo a matsayin wata cuta da zai rinka kashe mutane ya rage yawansu. Duk waɗannan faɗace-faɗacen da ake a ƙasarmu, duk wannan ajanda ce. Ya za a yi sai an rage mutane sun yawa. Su ba sa baka ko sisi, su suke kwashe arzikin, amma dole sai sun rage ka. Akwai da'awoyi da yawa da Turawa suke da su na irin wannan, su ƙirƙiri cuta su fesa a duniya don su rage mutane, su haɗa yaƙe-yaƙe don su rage mutane, su kawo wani policy na cewa gurɓatar yanayi, ai yanayi ya gurɓata, to me yake gurɓata yanayin? Ai cunkoso ne, wancan ya kunna murhu, wancan ya tashi babur, wancan ya yi kaza, hayaƙin sai ya gurɓata yanayi. To yadda za a tsaftace yanayi ya zama masu hura wutan nan da masu baburan nan ba su da yawa. Da duk da'awoyin da suke yi duk ba komai ba ne, wannan ajandar ake so a cimma, wannan ajandar ake so a cimma. Kuma duk lokacin da ka ji arna suna maganar yawa yawa yawa, da wa suke? Da musulmi suke, da musulmi suke. Ai masu auren mata hudun nan su yi 'ya'ya 20 su ne matsala. Kuma ƙarya ne, mun kai Cana yawa ne? Najeriya duk yawan ta kai Afirka ma gaba ɗayanta ai bata kai Cana ba. Dukka tarkata ƙasashenmu na Afirka ka ji wannan tana da miliyan 50, wannan miliyan 30, wannan miliyan 150. Najeriya mu muka fi kowa yawa a Afirka, miliyan 250 ne. Sai ɗan ɗoriya, ɗan nan muke hawa muke sauka, ba mu kai 300 ba har yanzu. Amma China fa biliyan 1 da miliyan 700 ake magana. Mutanen China biliyan 1 da miliyan 700. 'Yan kan 'yan kan na can sama ma mu ba Najeriya ba mu kai su ba. Amma ba wani shege da yake zuwa ya ce wa China su rage yawa, saboda su maguzawa ne. Ashe yawan ba na maguzawa ba ne tsoro, nawa? Na musulmi ne. Haka duk wasu hanyoyi ne na ai faɗa da musulunci, a yaƙi musulunci, a rage musulmai da sauransu. Shine kawai, ba na biyu, ba na biyu. Kuma abin mamaki sai ka samu wani musulmi kuma yana taya su wannan shegantaka. Kuma kai da ana datse haihuwar a zubar da cikin, kai a gidanku kila kai ne na biyar. Da iyayenka sun tsaya a na biyu, kai da ba a zo kanka ba. Kuma ko su da suke wannan shegantakar, akwai ƙasashen Turawa da lissafi ya nuna musu in suka yanzu duk ba matasa saboda ba a haihuwa, duk tsofaffi ne. To yanzu in sun ci gaba da tafiya a haka, lissafi ya nuna musu nan da wasu shekaru a gaba sai dai a rufe ƙasar, duk tsofaffin mutuwa za su yi, babu yara. To yanzu sun dawo sun ga uwar bari, su kuma haihuwa suke so. Amma kai Allah ya maka albarkar ta, kana ta wasa da ita. Ba haihuwar ita ce matsala ba a wajenmu, rashin kula da abin da ka haifa. Ka haifa ka zubar, wannan matsala ce, musulunci bai yadda da wannan ba. Amma in dai za ka haifa ka tarbiyyantar ka alkinta, to ba wanda ya kai ka arziki. ‘Ya'yan nan da kuke gani arziki ne. Annabi Yaqub maza yake da su zar 12. Haka annaba ba su san ƙayyade iyali ba. Annabawan Banu Isra'ilawa, ka je ka ji yadda suke da yawan mata da yawan ‘ya'ya. Annabi Dawud matansa 1000. To ‘ya'ya kwa nawa? Sai da Allah ya. Annabi Sulaiman a dare ɗaya ya ce zan sadu da mace 90, a wata ruwayar 70. To kaga wannan ya nuna maka matan ba kaɗan ba ne ba. To kaga ko duk inda aka samu mata da yawa za a samu ‘ya'ya mai da yawa. Amma tun da can ba wani wanda ya ga yawan mata yawan ‘ya'ya matsala ne, sai yanzu duniyar ta ci ta cinye. Da haka dai ya kamata musulmi su san me suke ciki. Duk waɗannan da'awoyin banzan ba ma bukatar su. Abin da muke bukata shine mu dawo kan tarbiyyar addininmu da al'adunmu. Yawan da muke da shi mu zo mu amfani da shi wajen gina al'umma, gina alkhairi, samar da sana'o'i, samar da ayyukan yi, ilimi. To wannan shine. Amma idan yawa ya zamo na banza, taron tsintsiya ba shara, to wannan ba wanda yake son sa, musulunci ma baya son sa.
Amma in yawa mai amfani ne, madalla da shi. Manzo Allah ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku. Amma ba yana nufin ku yi haihuwa irin ta karnuka ba, ku haifi 'ya'yan ku zubar, ku haifi 'ya'yan ba tarbiya. Wannan ba shine da'awar manzo Allah ba. A'a, ku haife su ku yi musu tarbiya, ko ba komai kun bakanta wa makiyan ku rai. Kashe ku suke yi, amma kun ki ku kare, kuma ba za ku kare ba, wallahi ba za ku kare ba. Allah ya riga ya yi alkawari wannan al'amarin ba zai kare ba. Duk hasadar mai hasada, duk ƙiyayyar mai ƙiyayya, la yutimmanna Allahu hadha al'amra. Wannan al'amarin na musulunci sai ya tadda tashin alkiyama, ba za a ga bayansa ba. Wannan alkawari ne na Allah. Amma duk dai makiya za su yi abin da suke iyawa, 'yan kanzaginsu za su taya su, masu sukar auratayyar musulmi, masu sukar auren wuri, masu sukar kaza, duk za su yi ta yi. Duk 'yan propagandar turawa ne, 'yan koren turawa ne, makiyan al'umman ne. Ba su yaƙi zinar wuri ba, amma suna yaƙa auren wuri. Ba su yaƙi karuwanci ba, amma suna yaƙar ƙarin aure. Za ka samu mutum yana da karuwai sun fi cikin carbi, amma wannan ba matsala ba ce. A ƙara aure mace ta zama biyu ko ta zama uku, shi ita ce matsalarsa. Ashe kaga kenan da musulunci yake faɗa, ba wai da zancen yawan mata ba. To wannan shine abin da ya kamata musulmi su gane. Yaƙar su ake a fakaice, yaƙar addinin su ake a fakaice, kuma wani lokaci har da 'yan cikin su. Allah ya kiyaye. Da haka haramun ne mace ta zubar da ciki don tsoron talauci, haramun ne miji ya ji tsoron haihuwa ko ya hana matarsa haihuwa ko ya sa ta zubar da ciki don tsoron talauci. Wannan haramun ne, babu shi a musulunci. Kuma duk wanda ya haka to ya san da shirin Allah zai masa hisabi da wannan ɗan da ka zubar da cikinsa. Kuma ku je ku tambayi labarin likitocin da suke zubar da ciki, ya ƙarshen su yake ƙarewa, ya ƙarshen likita mai zubar da ciki yake ƙarewa. Ku je ku tambaya. Ana bani labari wani likita gwanin zubar da ciki da Allah ya so ya shirya, mafarki ya rinka yi na ban tsoro, jarirai suna zuwa su shaƙe shi. In ya kwanta da ya rufe idonsa zai yi bacci, kawai sai ya ga jarirai sun yo kansa. Sanadiyyar shiryarsa kenan ya daina. Amma ku je ku ga yadda suke mutuwar wulaƙanci. Wannan haƙƙin na jini da suka yi ta zubarwa, Allah baya barin su da shi, sai an yi kaca-kaca da su. Wani zaka ga an yi haɗarin mota ta yi kaca-kaca da shi, wani wata mummunan musiba ta same shi saboda haƙƙin waɗannan jini da yake ta zubarwa. Kuma ba dama abun ya tsaya a haka da sauƙi, ya jira alƙiyama. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Duk waɗannan yara da ka zubar da cikin su, da kai da ka zubar da cikin, da iyayen da suka zo aka zubar musu da cikin, duk sai kun yi hisabi da su a gaban Ubangiji. Sai Allah ya tambaye su me kuka yi suka kashe ku. Allah ya kiyaye. A ƙarshe ana sanar da ni akwai ɗan uwa wanda ake kira da Abdulsamad Ahmad. Muna tare da shi a wannan majalisi lokaci bayan lokaci. An ce ya yi tafiya ya tafi Kaduna wajen kasuwancinsa tun wasu kwanaki, har yanzu an kasa samunsa a waya. To muna fatan Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Ubangiji ya bayyana da shi. Ubangiji ya tsare rayuwarsa, ya tsare mutuncinsa, ya tsare addininsa. Yadda ya fidda shi daga gidansa lafiya, Allah ya dawo da shi cikin iyalansa da 'yan uwansa lafiya. Da dukkan sauran musulmi da suke fuskantar irin wannan barazana, Allah ka kasance tare da su. 'Yan kwanan nan na ga wani kilif, ban san ko kun gan shi ba, na wasu 'yan ta'adda wai sun tuba sun musulunta da manya-manyan carbunansu. Alhamdulillah, kowa yana tuba ne irin tarbiyyarsa, irin yanayinsa. Amma dai da bindigoginsu, amma dai sun ce sun tuban, sun ce wai sanadiyar tuban ma duk sun saki kowa. Akwai waɗanda da an ce miliyan 30 suka sa za a biya su, wani miliyan kaza, amma sun ce kawai imani ne ya zo musu, sun tuba sun saki kowa. To Allah kai ta sa suna tuba, Allah ka tuban mana da su, ka nufe su da tuba, domin wannan ya fi komai. Kuma hukuma ta sani idan ɗan ta'adda ya tuba irin haka ba a kama shi, ba a kama shi.
Duk abin da ya na ta'addanci, in shi da kansa ne ya ce ya tuba, to Allah ya hana a taɓa shi. Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fil hayati dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ubangiji bayan ya faɗi hukuncin da za a yi wa 'yan ta'adda, ya ce a kashe su, a sassara hannuwansu da ƙafafuwansu, a sassaɓe, a kore su daga ƙasa. Sai ce wannan kunyata ce daga nan duniya, kuma azaba mai girma tana nan tana jiransu a lahira. Sai ce sai wanda suka tuba ba ku kama su ba, ba ku kuka kama su ba, dan kansu suka tuba suka dawo, to kar ku taɓa su, ku ƙyale su. Amma cewa kar a taɓa su ta fuskar kar a yi hukunci a kansu, ba shi yake nufin a zira musu ido ba. Hukuma ita ta san hanyar da take bi ta handling irin waɗannan. Za a sa musu ido, a ci gaba da lura da su, kila a yi amfani da su wajen su ba da information a kamo sauran, amma dai su ba za a hora su ba. Bayan sun zo sun tuba, kar ka kama suka ce za ka ɗaure, ko ka ce to ai za ka rama, ai sun yi taɓarna da yawa. A'a, afallahu amma salafa. Allah ya ce duk abin da aka ya wuce, a binne shi, mun yafe. Amma wa man ada fa yantaqimullahu minhu, wanda ya sake komawa to ya sani Allah ba zai bar shi ba. Allah da kansa shi zai yi operation din. In tuban muzuru kai ka koma, idan da ya baka dama bai bari an kama ka ba, yanzu kuma ya nufe ka ka tuba, kuma sai ka sake komawa, to yanzu ba zai sake baka dama ba, kuma yanzu shi da kansa zai ɗauki mataki a kanka. Hanyoyin da Allah zai yi maganin ka kuwa sun fi shurin masaki. To Allah maɗaukin sarki ka nufe mu da tuba baki ɗaya.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Idan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama, rana ita yau za mu sake yin karatu. Wannan shine asali. Amma idan ba mu samu damar yin karatu rana ita yau ba, to mun yi hutu kuma sai bayan sallah in Allah ya raya mu. Amma dai muna kyauta da zaton insha Allah za mu sake yin karatu a mako na biyu cikin wannan wata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.